Jama'a, barka da sake saduwa tare da mu a tashar Adonmu a sashenmu ta Mace ta Gari. Kwanakin baya mun yi magana akan al'ada, wato menstruation ko period. Yanzu muna so mu yi magana ne akan iya irin abubuwan da ake iya amfani da shi yayin da kike ganin al'adanki ko kike yin jinin period naki. Mace ta Gari sashe ne da muka yi na magana akan abubuwan da suka shafe mu mata da yadda za mu taimaka wa junanmu domin mu samu moriyar rayuwa. To, idan ba ku riga kun yi ba, ku danna button nan na subscribe inda za ku dinga biyo mu akan duk wani irin topic da muke da shi. To, mu je zuwa topic na yau. Idan kina ganin jinin hailanki, akwai abubuwa kala-kala da kike iya amfani da shi. Wannan ya danganta ne da kuɗin da kike da shi da kuma yadda yanayin jikinki yake. Dalilin da muka yi maganan kuɗi shine yawanci ana siyan kayan nan ne ake amfani da su. To, akwai wanda yake iya fin ƙarfin wani, akwai wanda kuma daidai yake. Sai kuma yanayin jiki. Akwai wanda ko da kina da kuɗin iya siya, bai dace da jikinki ba, kina iya samun wasu matsaloli domin akwai abin da ke cikin shi abun da ba zai bar ki ki ji daɗin amfani da shi ba. To, da farko dai misali lokacin iyayenmu idan suna ganin jinin hailansu, an fi amfani ne da wani ƙyalle. Akwai ƙyalle kala-kala da ake amfani da shi. Amma idan ƙyalle ne kike so ki yi amfani da shi, za ki nema wanda shi cotton ne kuma mai faɗi. Ki samu kusan guda uku, aƙalla guda uku zuwa shida haka, domin a ringa canzawa ana wankewa. Za mu zo mu yi magana akan ƙyalle musamman daga can baya. To, bayan an yi amfani da ƙyalle, aka zo aka shiga yin yayin amfani da pad. Pad ainihin shi auduga ne aka saka aka naɗe shi a cikin wani abu da ya riƙe audugan, wato shi audugan zai riƙe jinin, sai kuma yawanci akwai kamar leda. Idan na yi haka za ku ɗan ji kamar abin nan, akwai leda da aka sa yawanci a ƙasa yanda idan wannan ya jiƙe ba zai zuba a ta baya ba. Wannan da muke gani a nan paper ne a baya da ke rufe danƙo. Wannan danƙon zai riƙe pad ɗin a jikin ki yanda ba zai faɗi ba. Haka pad yake da kawai an yi shi da faɗi da tsayi yanda zai kama. To, aka zo aka ƙara wani sabon yanayi, aka rage girman pad, aka yi mishi har da jaka. Wannan kamar leda ne kawai, buɗe shi ake yi a cire pad ɗin da ke ciki. Kun ga pad ɗin a ciki, shi ma ga danƙo a baya da aka yi mishi wanda zai riƙe. Pad ɗin suna zuwa kala-kala, banda wannan da ke haka da wannan sabon yanayin da aka yi, akwai kala-kala. Akwai wanda aka yi sun fi wannan tsayi, akwai wanda aka yi su ɗan guntu, akwai wanda aka yi su ba su yi faɗi kamar wannan ba da dai sauransu. Shi ma pad za mu zo mu yi magana a kan shi musamman. Sai mu je zuwa wani sabon yanayi da ya fito bayan pad. Wannan ana kiran shi tampon. Shi kamar ma audugan ne, amma wannan auduga ne maimakon yadda aka yi wannan a faɗi da aka naɗe, sai aka naɗe shi ya yi round kamar paper. Ya yi round kamar paper. Za a cire shi ne sai a zira shi cikin gaban mace yayin da kike yin al'ada. Shi tampon ɗin nan za mu zo mu yi maganan shi, shi ma nan gaba dalla-dalla. To, banda Wa'annan akwai wani yanayi yayi kuma da aka yi yanzu, sunan shi menstrual cup. Ba mu da shi yanzu, amma da yardan Allah za mu samu don mu nuna muku yadda yake. Shi dai wani roba ne kaman kofi ake yin shi, yadda ake saka tampon shi ma sai a saka shi ciki wanda zai riƙe jinin a cikinsa. Muna samu, da zaran dai mun samu za mu kawo muku ku gani. To, shi wannan ainihin shi ba pad ba ne, bari ku gan shi da kyau. Ba pad yake ba, amma kaman pad. Kun gan shi bai da kauri. Shi ana kiran shi panty liner ne, wato kaman kin saka wani abu, kin saka mai da muke yin lining a riga, ka sa wani abu a ciki, to kaman shi ne. Maimakon ki saka pant haka kawai, sai ki saka wannan a kan panty lining. Amfanin wannan a ɓangaren al'ada shine ƙilan kina yin al'ada wanda yake zuwa kamar ɗigo ɗaya, ɗigo biyu, kamar yadda muka yi magana a baya. To, maimakon ki amfani da wannan ya zama kaman bai yi miki amfani ba ko kuma kin yi waste nashi, sai ki iya amfani da wannan. Ko kuma a'a, kina yi kwanaki 4 ko 6 amma yana zubo miki sosai, jinin yana zubo miki sosai. Idan an kai kwanaki 4 sai ki ga jinin ya fara janyewa, yana fitowa ɗigo-ɗigo. To maimakon ki ci gaba da saka wannan ko wannan ko wannan, kina iya amfani da wannan. Wato ta ƙarshen period naki kenan, sai ki amfani da panty liner. Shi kaman pad yake, amma kun ga shi ma yana da nashi danƙo a ciki da yake riƙewa. Shi ma yana zuwa kamar yadda wannan ya zo. Wasu suna haɗa shi a cikin leda haka, sai ki cire ki fitar da shi. Kun gani, duk iri ɗaya ne, panty liner ne, bai da kauri sosai. To, yanzu duk da wannan abubuwan da ake amfani da shi yayin da ake yin period, dole ne a riƙe shi ko tsumman ko pad ɗin ko tampon ɗin a cikin wani abu. Saboda haka za a zo magana ne akan wando ko pant da za ki iya sa yayin da kike period. Akwai wanduna da pant kala-kala, amma ko da akwai period ko ba period, an fi son mace ta yi amfani da pant na cotton. Ake ga an yi amfani da shi, an rubuta, idan kin duba cikin inda in kamar pant ɗin yana da wani label haka, in kin duba ake ga an yi magana an ce cotton. Misali, bari in ga ko wannan yana da shi. Eh, gashi nan, kun ga an ce 100% cotton. To, irin wannan ne ya kamata mu yi amfani da shi yayin da ake yin kike al'adanki. Za ki yi amfani da baƙi ko fari, kowane kala, amma wasu sun fi son amfani da kala da ke da duhu-duhu domin in yayi stain ba zai ɓata wandon sosai ba. Kun ga wannan ba cotton ba ne, kun gan shi a nan. Wannan ina gani kaman raga-raga ne ko net, amma wannan ba cotton ba ne. So irin abin da muke so kenan mace ta yi ta lura da shi. Cotton ya fi, domin ko da ba ma period naki kike yi ba, cotton yana hana abubuwa daga fita ko shiga gabanki. Misali, ko zafi ya yi yawa, irin waɗannan da suke da leda-leda da yawa, in zafi ya yi yawa ba zai bar zafi ya fita daga jikinki ba, sai ya zo ya samu wani matsala ko ka samu ƙaiƙayin ji gaba da sauransu. Shi yasa an fi so a yi amfani da cotton. Kun ga wannan cotton ne, wannan cotton. Sai kuma abin da za ki iya tunani da shi shine, ko da cotton ne, ya zama mai ɗan faɗi. Mai faɗi yadda zai riƙe miki shi pad ɗin.
Ba wanda za ki saya ba ɗan siririn nan, idan kin sa ko pad naki ko ƙyalle ya zo ya faɗi. Kun ga wannan ba zai yi kyau ba, so a sa mai ɗan faɗi. Kun ga kamar wannan, kin juya bayan kin ga yana da faɗi. Idan kuma ba ku so ku yi amfani da wannan mai faɗi sosai, akwai ƙanana da suke da faɗi a ta baya. Duk wannan idan kin duba tsakiyan nan za ki ga cewa akwai faɗi, zai iya riƙe pad ɗin ciki ya zauna. Kamar yadda muka yi bayani, za mu zo mu nuna miki yadda ake saka pad ɗin da kyau dalla-dalla yadda ba zai faɗi miki ba ko ya kawo matsala. Idan kuma baki da pant, ana iya amfani da guntun wando, amma kada a yi amfani da guntun wandon maza ɗin nan, wato boxers, shi ba zai zauna ba, dan shi ma bai da faɗi. Daidai inda aka jona nan bai da faɗi, siriri ne. Amma kun ga kamar wannan yana da faɗi, pad zai zauna a wannan wurin ba tare da faɗuwa ba, kuma bayan ma yana da faɗi. To irin abubuwan ne kenan da za mu iya tunani idan muna neman abin da za mu yi amfani da shi a lokacin da muke al'ada. To, idan kuma kina neman sauƙi, akwai pant yanzu da ake yi wanda ake yaddawa bayan amfani da shi, ana kiran shi disposable pant. Kin je kanti za ki gansu da yawa, kamar guda shida ko 10 a cikin packet haka. In kin cire shi, in kin buɗe shi, kamar auduga ne aka yi pant da shi. Kun gani, sai ki buɗe shi ki warware. Kun gani ko? Pant ne. Gashi nan pant ne, yana da faɗi. Idan za ki yi tafiya ba ki son kina tunanin yadda za ki yi da wanke pant da sauransu, to kina iya amfani da shi. Idan kin gama sai ki cire da shi da pad ɗin da pant ɗin ki yadda. Wannan ma ana iya amfani da shi ko da ba lokacin da kike yin period naki ba. Kamar yadda na yi bayani, za ki yi tafiya ba ki san yadda za ki yi da pant ba. Za ki iya sa wannan ko da ba kya yin period naki. Idan safe ya yi sai ki cire ki yadda shi kawai. To, yanzu kafin mu wuce, ina so in magana ne akan yadda ake lura da pant yayin da ake yin al'ada. Kowane irin abu kika yi amfani da shi yayin da kike yin period naki, wato ko da ƙyalle ne, ko da pad ne, ko da tampon ne, yana yiwuwa ki samu stain, wato jini zai ɗan taɓa pant naki. Yadda ake cire stain, za ki jiƙa shi pant ɗin ne a cikin ruwa, amma ki yi amfani da ruwan sanyi. Idan kin yi amfani da ruwan ɗumi ko ruwan zafi, zai sa stain ɗin ya manne da jikin, ko da kin wanke ba zai fita ba, sai dai da ƙila sai kin sa mai bleach. To in kin ga kamar pant ne mai kala, in kin sa mai bleach kina iya ɓata. So idan kin samu stain, da farko ki ɗauraye stain ɗin da ruwan sanyi, ki ɗauraye jinin ya ɗan fita, sai ki jiƙa shi da wani omo ko sabulu haka na wanki. Ki jiƙa shi da ruwan sanyi har yanzu ya jiƙu, sai ki zo ki wanke. Idan kin wanke sai ki sake ɗaurewa da ruwa, shikenan. Kar ki manta, amfani da ruwan zafi yana sa stain ɗin ya mannu da jikin pant ɗin. Sai kuma idan kina so ki, idan bayan kin wanke ki shanya shi, yana da kyau a shanya pant a ƙarƙashin rana ko kuma a wurin da rana iska sosai zai buga. Ba wai a je a ɓoye shi a cikin wani wuri da ke da danshi ko haka. In ba haka ba ana iya samun matsalan wasu ƙananan ƙwayoyin cuta su hau su yi girma a cikin pant ɗin, ki zo ki yi amfani da shi ya jawo miki matsala. Ana so dai inda zai bushe da kyau, ba inda zai bushe yana danshi ba. Idan kuna da wani tambaya ko wani ƙarin bayani da kuke so ku yi, ku rubuta shi a nan baya yadda za mu ba da amsa iya gwargwado. Kamar yadda na ce, Za mu zo mu yi muku bidiyo akan kowane irin abin da za a iya amfani da shi yadda kike al'ada, wato za mu yi bidiyo ɗaya akan shi ƙyalle, za mu yi bidiyo akan amfani da pad, za mu yi bidiyo akan yadda ake amfani da tampon. Idan kuma da ikon Allah mun iya samun shi menstrual cup ma, shi ma za mu zo muku da bidiyo akan yadda ake amfani da menstrual cup. Mun gode, ku ci gaba da zama tare da mu, mu ci gaba da zama mata na gari wanda za a yi alfahari da mu. Mun gode, a dai saka da alkhairi.